Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Lelewal, wato Farin Wata, na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, kashi na 3. Wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Sanin shi da kafiya ya sa ta ajiye magana gefe, ta ce, "Ɗazu na ji ka ambaci Adil, wani abun ya kuma yi kuma?" Sai da ya taune leɓen shi na ƙasa ya zuba mata ido, wanda ta san hakan ba ƙaramin kai shi makura Adil ya ba. Ya ce, "Ko kin san yaron nan mata yake kaiwa har cikin gida yake abin da ya ga dama da su ba tare da Ummi ta tsawatar mishi ba?" Salati ta saki tana mai gyara zama, a lokaci ɗaya tana al'ajabin irin san da Ummi ke wa Adil. Anya ko wannan soyayya ce mai ɗorewa? A sanye hawaye yana gangaro mata, ta ce, "Tun yaushe ne baka taɓa faɗa min ba?" "Yau kusan sati 3 da na je gidan, na ga wata ta shiga ɓangaren shi. Na bita saboda sanin ba ɗaya daga cikin family ɗinmu ba ce, kuma ba masu aiki ba ce, ganin irin shigar da ta yi. Amma cikin matuƙar mamaki ina shiga na gansu rungume da juna, ɗaya hannun nashi kuma riƙe da giya. Nan ne musu fata-fata na kore ta, inda na samu Ummi ina faɗa mata. Sai dai sai nuna min ta yi ai Adil yaro ne bai girma ba. Wai saurayi mai shekara 25 ake cewa yaro." Dafe goshi ya yi na mintuna yana jin yadda yayar tashi take kuka. Ya ci gaba da cewa, "Yau kuma zan shiga na ga fitar karuwa. Na je na tsinka mishi mari, na haushi da faɗa. Amma maimakon Ummi ta gyara, sai ƙoƙarin cewa take yi wannan ya haƙuri kasancewa ta babba namiji, sai cewa ta yi za ta saba min idan na kuma taɓa shi." Salatiya ta Sumayya take tana nanatawa, "Wace irin uwa ce wannan?" Gyara zaman shi aya ne ya ce, "Ba kuka zaki mishi ba, da zaki mishi. Insha Allah idan Abba ya san da maganan nan, zan san yadda zan yi da Adil." Share hawayenta ta ce, "Allah Ubangiji ya shirya mana zuri'a." Ya amsa da amin. Ta ce, "To barista, ka ɗauki mai aiki mana, ko don saboda Asar tana cutuwa fa sosai." Ya ce, "Na san abin da zan yi, makaranta zan sa ta a play group. Na san can za a kula min da ita sosai." Ta ce, "Amma fa akwai masu hankali a cikin masu aiki, da ka samu wata haka kai." Baki ya taɓe ya ce, "Ni ina ban da wannan tsarin na kai mai aiki gidana. Ni dai yanzu ki kira yaran nan su kawo Sara ba ta abinci, sai mu tafi gida." Kiran yaran ta yi, dukkanin suka fito. Sara ta zo da gudu ta rungume ta, ita ma rungume ta tana cewa, "Oyoyo my baby." Ɗaukan ta ta zuwa kan cinyarta. Kallon Aisha ta ce, "Samun abinci kaɗan a plate ɗin bata." Sakawa ce tana dariya hirar Ma'azam da yake wa Uncle Ayan na zane Salma da aka yi a makaranta yau saboda faɗa a cikin class. Shi kan da ake bashi labarin murmushi kawai yake yana riƙe da hannun Salman da ke son kaiwa Ma'azam duka. Adda da ke ƙoƙarin ba Laila abincin ta ce, "Ai ke kam Salamatu, ban san yaushe zaki daina cika mana barkono a abinci ba." Wanda hakan ne ya sa ƴan uwan suka tuntsire da dariya. A yayin da ke murmushi ya ce, "In ku daina sa Salma ta kuka. Idan aka miki abu ki rinƙa ramawa." Kai ta gida ta ce, "To kalli fa yanda ta ce min wai Salamatu." Dariya suka kuma kwashewa da ita. Ma'azzan kuwa buɗe bakin shi ya ce, "Hajiya Salamatu." Ya kwasa da gudu ta kuwa bishi. Girgiza kai aya ne yana murmushin diramar yaran. Sa'ar da ke zaune a cinyar Adda tana bata abinci, ita ma ƙoƙarin zillewa take ta bi su. Bayan Adda ta gama bata abincin ta dube shi, "Yaushe ididin Zahiran zai cika ne?" "Nan da sati 3 ne. Ta ce mini wai tana wannan haihuwar ba za ta iya haihuwa haihuwar nan ba saboda a gidansu bata ga ana yi ba. Tana haifuwar wannan cikin za ta juya mahaifa." Zaro ido a ta ce, "Amma kai shiru kai kuma." Kafaɗa ya ɗage ya ce, "Damuwar ta ce." Tare da miƙewa ya riƙe hannun Sa'ar ya ce, "Bari mu wuce, sai da safe." Miƙewa ta yi ta da Aisha suka rako su bakin mota. Sai da suka shiga sannan Adda ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Amin ya amsa mata, ya ja motar ya fice daga gidan. A sanye ta bi shi da kallo har mai gadi ya rufe gate ɗin. Ta san shi da son yara duk da bai fiye surutu irin nasu ba, but yana son yara. Ai ko idan har Zahira ta kuskura ta juya mahaifarta, to za ta yi matuƙar nadama. Kuma ta san a family ɗinsu babu wanda zai so. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Zan yi ƙoƙari na dakatar da ita." Juyi take yi cikin baccinta tana wani irin numfashi da sautin kuka kaɗan-kaɗan.
Wanda duk alamu suka nuna cikin bacci ne hakan ke faruwa sanadiyar mafarkin da take sosai ta jike da gumi. A hankali sautin kukanta ya ci gaba da karuwa kamar an mintsine ta, ta wata irin zabura ta miƙe zaune tana ambaton sunan Allah. Shafa fuskarta ta ta goge hawayen da ya gama jike mata kumatu. Ko bata duba lokaci ba ta san ƙarfe 12 ne. Ƙarfe 2 ne daidai, saboda ba wannan ba shine karan mafarkinta na farko ba. Kusan zaka ce ta saba, saboda tunda ta yi shekara 12 take irin wannan mafarkin. Tun bata saba miƙewa ta nafila ba har ta fara a koda yaushe idan hakan ta faru sai ta miƙe ta kai wa Allah kukanta, saboda ta kasance mai matuƙar damuwa da sai Allah ne kaɗai zai iya fidda ta cikin wannan damuwa. Miƙewa ta ya sanye tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta. Da lalube ta faɗa ban ɗaki ta ɗauro alwala ta fito ta kuma lalubawa ta shimfiɗa sallaya ta sa hijabi ta tada sallah. Raka'a biyu ta yi, a na ƙarshe ta jima cikin sujjada tana zub da hawaye tare da yi wa Allah kirari ya kawo mata haske cikin rayuwarta, ya bayyana mata yayanta a duk inda yake. A daidai wannan lokacin Adil ke wani haɗaɗɗen waje wurin wani fati na abokan shi. Gabaki ɗaya wurin duhu ne, hasken ɗan kaɗan ne saboda fitila mara haske da suka saka. Kowane saurayi a wurin rungume yake da budurwarsa suna rawa da aikin su na masha'a. Sosai Adil ke jin daɗin yanayin saboda a rayuwar shi yana matuƙar son fati, musamman irin wannan fatin na cikin dare. Ga kuma harka ta ko'ina. ‘Yan mata biyu ne rungume tare da shi, amma ga baki ɗaya tunanin shi da hankalin shi yana ga Bilkis ne. Yana mamakin irin kyan fuskarta wanda zai so ganin yadda take, amma munafuka kullum cikin hijab take tana mishi bakin ciki. Ya ayyana hakan a ran shi, bai san me yasa komai da ɗin harka da mace da yake yi ba yana jin kamar Bilkisu ta fi so. Wannan shine fatan shi, ya ga ya samu yarinyar nan yayi yanda yake so da ita, wanda a kwanan nan yake saka ran hakan shi za ta cimma ruwa. Wani mugun murmushi yake saki wanda ya mugun ƙara mishi kyau, saboda shi ɗin kyakkyawa ne na sosai. Sannan ga dala, abin da ke jan 'yan mata gare shi kenan, wanda ya mayar kamar rigar sawa. A rana zai kwanta da mace har uku ko a kwalar rigar shi, gobe ma wasu 'yan matan zai sake. A daidai wannan lokacin barista Ayan ya gama duba kes ɗin da zai fara gabatarwa jibi, wanda hakan ya nuna mishi dole gobe ya ziyarci family ɗin yarinyar ya ƙara fuskanta abin da ya shige mishi duhu. Rufe system ɗin gaban shi yayi, ya miƙe ya shige ban ɗaki, alwala ya ɗoro ya zo ya wuce inda ya keɓance don sallah a cikin ɗakin nashi. Bayan ya saka jallabiya ta da sallah raka'a biyu ya gabatar. Bayan ya sallame ya haɗe kai da gwiwa yana addu'a, hawaye na zubo mishi. Cikin sanyin murya da zub da hawaye ya furta, "Mami." Da sauri ya share hawayen ya miƙe ya cire jallabiyar koma gadon shi. Bayan ya sa hannu ya kashe wutar, ya janyo sa jikin shi tare da rintsa ido, hawaye na ci gaba da gangara duk kuwa da yanda yake son dannewa. Mutumiyar shi kuwa na can tana aikin danna wayarta, bata ma san halin da yake ciki ba. Ko da ya dawo dama ba magana ta mishi ba, shi ma kuma bai neme ta ba. Sai saman shi ya hauro ya shiga harkokin gaban shi. Cikin baccin da ya kuma ɗaukan ta, ta ji kamar kiran sallah sama sama. A hankali ta buɗe idanuwanta tana mai miƙewa zaune. Ta ɗan jima kan ta miƙe ta shiga ban ɗaki ta yi alwala. Ta zo ta tashi Baba Lami da Indo. Sai da ta ga tashin su sannan ta tada raka'atan alfajir. A natse take komanta yanda daga gani zaka fahimci ilimin addini ya ratsa ta. Bayan sun yi da sallah asuba kowa ya fice don fara ayyukan shi. Indo za ta haura sama, Bilkis ta saurin riƙe ta tana furta, "Da karambanin ki ɗin nan ba zan bar ki hawa ba. Ki je ki tashe su in zo in shiga uku. Gyara kasan bari na haura sama." Hararar ta Indo ke yi, ko kula ta bate ba, ta haura ta share saman tas ta yi mopping. Cikin kankanin lokaci wurin ya ɗauki kamshi da haske. A natse ta leka a ɗakin Sala, ganin bacci take sa ta wuce ban ɗakin ta ta fara shirin wankewa. Famfo ta kunna tare da tura bucket don tara ruwan da za ta sa mishi omo ta wanke. A yayin da ruwan ke zuba idanuwanta kuma suna kan shi, hankalinta gabaki ɗaya ya tafi ga tunanin hasken rayuwarta. Dan yau bata san inda yake ba. Kamar an kunna mata kaset haka mafarkinta ya ci gaba da dawo mata. Kasurgumin daji ne mai cike da duhu, ba abin da kake ji sai kukan tsuntsaye daban-daban. Kafafu ne guda biyu, namiji da na mace, suna gudu cikin zafin nama. Namijin ke jan hannunta yana kuma waiwayen baya cike da tsoro da fargaba.
Tuntuɓe ta ci ta faɗi, hawaye na zuba, ga gajiya ga kishirwa ga wata bala'in yunwa na azalzalar ta. Furtawa ta, "Yayi, na gaji." Baya kuma kalla, jin alamun motsi ya sa ya duka cikin haki ya ce, "Oya, hau bayana Bilkisu. Yi sauri kar su tadda mu." Hawa ta ya miƙe ya ci gaba da gudun da dukkan alamu gudun na ceton rai ne. Ba shi ya tsaya ba sai bakin wani rafi. Ya ajiye ta yana duba kafar shi da ya fashe. Duk ƙayoyi sun shiga. Kallon ta yayi murmushi wanda har kumatun shi na dama sai da suka loba. Cikin tausaya ta riƙe kafar shi tana kuka. Hannayenta ya kama ya miƙar da ita yana furta, "Meye na kukan? Ina fa lafiya." Za ta yi magana suka ji gudu ta bayansu, da sauri ya janyo ta bayan wata bishiya da ganyayyaki suka rufe shi tare da rufe mata baki. Daga kan da zai yi ya ga maciji daidai wuyanta yana shirin sararta. Cikin zafin nama ya juya ta ta dawo jikin shi, macijin ya yi azamar sakin dafin shi a daidai kafaɗin shi. Idanuwan shi ya rintse da ƙarfi saboda azabar zafi wanda sai lokacin ta lura. A take ya fara haɗa gumi, kankace kwabo ya yanke jiki ya faɗi. Wani irin ihu ta kwala tana kiran yaya. A firgice ta dawo cikin tunaninta jin zubar sassanyen ruwa a jikinta. A ruɗe take jan numfashi saboda shiɗewar da ta soyi saboda ruwan a bazata ya zo mata. Sala da ke tsaye riƙe da roba ta ce, "Iskancin banza, iskancin wofi. Wato tsabar salon wulakanci, ina cikin bacci kika kunna ruwa da gangan yake ta zuba har ya sanadiyar tashi na, wanda kin san ba koma zan yi ba. Saboda ke ba za ki samu damar baccin ba shine kike bakin cikin nawa ko?" Za ta yi magana Sala ta ce, "Yi mini shiru wuya kawai, fice min daga ban ɗaki, kuma wallahi bashi kika ci, sai na ci ubanki yau." Fita ta jikinta a sanyaye, ta rintsa idanuwanta ta kuma buɗe su. Sun kaɗa sosai saboda a rayuwarta ta tsani ruwan sanyi tunda ta yi wani irin ciwo sanadiyar azabar ruwan sanyin da mama take zuba mata. Kallon kayan jikinta ta yi, in ta zauna da shi to tabbas sai mura ta kama ta. Ƙasa ta nufa don canja kaya, tana gama sauka falon ta ji an fusgo ta zuwa lungun benen an kuma rufe mata baki. A firgice ta zare idanuwa lokaci guda kuma tana shirin kwacewa saboda warin giyar da ya kusa sumar da ita. Ba tantama Adil ne. Cike da bacin rai ta sa hannu biyu ta hankaɗa shi da iya ƙarfin da Allah ya bata. Ai kuwa ya tafi luhu ya buga kiyar shi da tsinin benen. Abinka da tsautsayi ga kuma jiki luwai-luwai na 'yan hutu. Abin kam sai ya huda mishi ƙeya sai jini. Cikin azabar zafi ya sa hannu ya taɓo wurin tare da waro idanuwan shi yana kallon ta. Ita kuwa daskarewa ta a tsorace. A take ya fara ganin bibbiyu, ga dama can a shaye a bige yake tatil saboda giyar da ya sha. Ai kuwa sai ya tafi ya zube a ƙasa. Hakan kuma bai fasa yi mata kallon da yake yi mata ba. Sala da ta biyo sawunta don ganin in ta barta ta ci bilis ta kwala a ƙara tana kiran sunan yayan nata. Zuwa lokacin ba karamar rawar jiki Bilkis take yi ba, ta gama kaɗewa har ganyenta, hawaye ne suke zubowa a idanuwanta. Sala ce ta hau kwala kiran Ummi cikin ƙaraji. Ummi da cin ihun Sala na farko ta fara ƙoƙarin fitowa tana gangarowa daga saman. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san bata wani samu baccin kirki ba. Ko me yasa oho? Da sauri ta karasa gangarowa cikin tashin hankali ta ce, "Sala, me ya same shi? Maza maza ki kira Shaibu da Lawala a kama min shi a sa mota mu tafi asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da gudu Sala ta fita ba tare da ta damu da kayan baccin da ke jikinta ba, saboda a lokacin bacci ne ya kwashi Adil wanda su a zaton su su maye, sai dai ba san giya ce ta fara aikinta ba. Sanin bala'in mutanen gidan ya sa direba da mai gadin baro abin da suke yi da wuri suka shiga falon. A take suka ɗauke shi da kyar zuwa motar Ummi. Sala ta haura ta ɗauko mata haki da hijabi ta fice cikin sauri. A lokacin kusan ƙarfe 6:30. Dukar da kanta ta yi ganin irin kallon da Sala ke jifanta da shi. A hankali ta matso gabanta tare da sa hannu ta riƙe kunnenta. "Dan ubanki, me kika yi mashi?" Shiru Bilkis ta yi kanta a ƙasa, ta san yau ta kaɗe har ganyenta. Tunanin abin da za ta ce take yi bata ankara ba sai jin saukan mari ta akan kuncinta. A razane ta dago ta zuba mata idanuwa dafe da kuncinta. Karfawa ku yi mamakin Bilkis ta girma Sala da kusan shekara. Idanuwanta ne kaɗa sosai, ranta ya wani irin kuna da ta farfasa. Me mutanen gidan nan suka ɗauki kansu ne? Ta yi maganan ne a zuci ba tare da sanin a fili ta yi ba. Sai jin saukar wani marin ta yi. Har sai kin tambaya? Ta yi wani irin dariya kan ta ce, Dan ubanki, har kin isa ki ce me muka ɗauki kanmu? Bayan jimawa na ciwo da kika yi, wallahi Bilkisu, in har ina dare kuma kina gidan nan, sai na kaskantar da ke kaskancin da baki taɓa tunani ba. Wawiya jaka, yau sai kin yaba wa aya zakin ta a hannuna kafin momi ta dawo. Shegiya mai kama da mayu, wuce mu je. A baya ta bi ta har waje, ta kirawo mai ba fulawa ruwa, ta kuma kira Baba Lami da Indo. Cikin fusge kai da nuna isa ta ce da su, "Yau gabaki ɗaya na hana ku aiki a gidan nan. Gabaki ɗaya aikin ku wannan iskar yarinyar ce za ta yi shi, kuma na rantse idan na kama wani yana taya ta." Bata karasa ba ta juya kai kawai ta ficewar ta. Lumshe manyan idanuwanta ne na mintuna ta kuma buɗe, hawayenta suka gangaro. Da sauri ta sa hannu ta share tare da sakar wasu Baba Lami da ke aika mata kallon tausayi murmushi. Juyawa ce ta koma falon ƙasan, ta shige ɗakin su Fahad. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.